Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Bamagujiya kashi na 9. Zuba mata idanu Kilishi ta yi, sai ta ji jikinta ya yi sanyi, ta lumshe idanunta, hawayen tausayinsu ya zubo mata. Tabbas tsakanin mace da miji sai Allah. Idan ma ka shiga kunya ta tabbata gare ka. Ita tana ganin gata take yi wa Habiba, ashe ita mijinta kawai take kallo. Ba ma ta duba matsalar kanta. Daga kalaminta ya nuna mijinta ya fi komai muhimmanci a sashen rayuwarta. Miƙewa Biba ta yi cikin sanyin jiki, kukanta na ƙara ƙarfi, ta juya ta nufi saman. Kilishi ta ce, Habibatullahi. Tsayawa ta yi, kukanta na ƙara ƙarfi ba tare da ta juyo ba. Takawa Kilishi ta yi ta dafa ta ta ce, Ubangiji yana fushi da mutumin da ya shiga tsakanin ma'aurata. Habiba, na sani kina son mijinki, wallahi ban hana ki kusantarsa ba, sai dan abu ɗaya, amma ni da kaina na fahimci lokaci yayi da zan ba wa mijinki dama a kanki. Domin idan na ci gaba da sanya shamaki tsakaninku, tabbas za ku cutu. Ki je gare shi, yana buƙatar tallafinki, amma ki yi haƙuri da yanayin da za ki fuskanta baƙo. Kowace mace da haka ta saba. Ajiyar zuciya Biba ta sauke ta rusuna ta ce, Na gode Hajiya. Murmushi ta yi ta nufi saman ta ce, Jira ni. Tsayawa ta yi tana bin Kilishi da kallo har ta haye saman. Can ta sauko da wani kwalin magani a hannunta, ta ɓalli guda biyu ta bata, ta miƙa mata ruwa ta ce, Ki sha. Babu musu ta karɓa ta sha. Da kanta ta raka ta har ƙofar ɗakin da ke a buɗe yake, ta murɗa mata ta shiga. Gabanta na faɗuwa ta ji Kilishi ta ja ƙofar ta rufe, ta juya ta kalli ƙofar, sannan ta juya gadon da yake kwance. Ba ta ganinsa sosai saboda kulam na ɗakin ba mai haske ba ne. Hakan ya sa ta kasa tantance bacci yake ko idanunsa biyu. Takawa ta yi a hankali ta isa bakin gadon ta tsaya a kansa. Tun shigowarta ya ganta don ba bacci yake yi ba, marasa ke yi masa azabar ciwo. Sanin ba mafita zai samu daga gare ta ba ya sa shi lumshe idanunsa. Tsugunnawa ta yi a gabansa ta sa hannunta ta dafa goshinsa cikin rawar murya ta ce, Na san ba bacci kake yi ba my hero, domin Kilishi yanzu ta fita a nan, mun haɗu a hanya. Kawai dai kana fishi da marainiyar baiwarka da ba ta da wani gata bayan naka ne. Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta ɗora kanta a ƙirjinsa tana shafa sumarsa a hankali da wani salo da yake narkar da zuciya ta ce, Idan har za ka iya fushi da ni akan abin da umarnin samanka na bi my hero, ina na kama cikin rayuwar da bani da kowa bayan gatanka. Kalmar ta ce ta kashe masa jiki, ya sa hannu ya dafe bayanta yana shafawa a hankali, yana jin sautin kukanta na ƙona masa zuciya. Ya ja numfashi ya ce, Stop crying my wife, na daina fushi da ke, ya isa kukan bana so. Ɗagowa ta yi ta sanya hannunta ta kama gefen fuskarsa ta shafa sajensa ta ce, Shuwali. Murmushi ya buɗe idonsa a kanta ya ce, A'a, zan dai tabbata idan kin kula da ni kin mun maganin ciwona. Kwantar da kai ta yi ta ce, Me shi? Yunƙuraye ya tashi ya kama kunnenta ya raɗa mata, ta zaro ido tana ƙoƙarin janyewa. Ya burkito ta jikinsa ya janye blanket ɗin da ya rufe jikinsa. Ya shigar da ita tare da janye mata hijab ɗin a kasalance. Ya ce, Sorry baby, mutum na jin yunwa ki bashi abinci, ki ce kuma za ki ƙwace, ke ma kin san ba zai yi ba. Yanayin ya fara sauyawa sosai, take son jurewa duk abin da yake yi mata, amma tsoronta na ɗabi'a yana neman kawo musu cikas. Wai a haka ma bakin ƙoƙari take na taga ta daurewa abin da yake yi mata. Habib ɗan duniya ne na gaske, ya yi duk mai yiwuwa, duk wata hanya da ya san zai bi ya cire mata tsoro. Damuwar ɗaya yanzu tunanin yadda za ta wayi gari da safe shi ne yasa take ƙoƙarin ƙwatar kanta, babu dama domin ya kai ƙarshe. Banda nishi da sakar mata kiss ta ko'ina da sarrafa duk wani guri da ya san za ta ji saƙonsa, babu abin da yake yi. Idanunta ya fara raina fata lokacin da ya sanya yatsansa a headquarter ɗinta. Azabar da ta ji kwanaki ya zame mata mai sauƙi saboda waccan a cikin hayyaci yake. Wannan kuwa alamu duka sun nuna baya tare da duk wani abu na nau'in nutsuwa a tare da shi. Haɗe bakinsa ya da nata ya kashe hasken ɗakin gaba ɗaya, ya cire boxes nasa, ya fara nema wa kansa hanyar samun nutsuwa.
Ta rintsa idanta da ƙarfin gaske tare da fusge bakinta daga nasa, ta saki wata azababbiyar ƙara ta fitar hayyaci. Ya yi saurin toshe mata baki yana ƙara shigarta a burinsa na hudata. Ba ita ba, shi ma sai da ya ji a jikinsa kafin haƙansa ya cimma ruwa. Duk da wahalar da ya sha bai hana shi jin wani shauƙin daɗi, nutsuwa da wata sihirtacciyar ƙauna, jin ƙai da tausayinta na ratsa lahirin jikinsa ba. Burin masoya ya cika, yau Habibatullah ta tabbata ta Habibullah. Sabar gajiya ba su iya samun damar tashi a daren nan ba, haka suka kwanta tana lafa a ƙirjinsa. Kuka take yi masa sosai tana narkewa, shi kan banda aikin shafa bayanta da hura mata iska a kunnenta. Babu abin da yake, da haka ya samu baccin wahala ya ɗauke ta. Ya zuba mata idanu yana saukar da ajiyar zuciya, wani hafi yake ji, shi ma ya cika cikakken namiji. A hankali ya kai hannunsa ya kwashe mata gashinta da ya zubo ya rufe mata fuska. Ya gyara mata kwanciya, ya ja musu blanket tare da yi musu addu'a, shi ma bacci mai cikakkiyar ni'ima da ba wa ƙwaƙwalwa hutu ya ɗauke shi. Kiran sallar asalatu ne ya tashe shi, ya miƙe yana gyara mata kwanciyarta. Ya nufi bathroom ya tsarkake jikinsa, ya fito ya nufi masallaci, zuciyarsa tsaf da wani sabon zulumin da sai yanzu ya zo zuciyarsa. Tabbas duk da al'adar ba ta yi wa ruhinsa daɗi ba, amma ya san tana da mahimmancin da a kanta komai zai iya faruwa. Ƙyallen budurci gabansa ne ya faɗi yanzu a duniyar aurensa, waye zai tunkara ya sanar da shi wannan lamari, wanda yake da tabbacin ko gaba zai zame masa tsani wajen bayyanar gaskiya. Jakadiya ce ta faɗo masa, ya sauke goron numfashi, tabbas jakadiya ce kaɗai za ta iya zame masa tsani a wannan lokaci, domin dama ita ce mai zartarwa a wannan fanni, ita take da ikon gyarawa, kaiwa da karɓowa na duk wani abu da ya shafi ƙyallen budurci. Ko da aka idar da sallah bai bari sun haɗu da mai martaba ba, ya wuce ɓangaren bayan gidan. Ya samu wata hadima ya aike ta ta kira masa jakadiya. Tunda ta ji kiran na wane ne jikinta na tsuma, ta yayi mo mayafi ta yo waje, bai tsaya magana da ita ba, ya yi gaba ta biyo sa. Sai da suka shiga ciki har ɗakinsa, har zuwa lokacin Biba bacci take yi. Jakadiya ta dafa ƙirji ganin mace kwance a gadonsa, inda shi kuma ya juyo ya zuba mata idanu yana so ya fahimci yadda ta ɗauki lamarin. Numfasawa ya ce, nemi guri, ya zauna saman stool, ya haɗa ƙafa ɗaya kan ɗaya ya ce, Harira. Zubewa ta yi da sauri ta ce, Allah ya taimake ka, wannan fa. Lumshe idanunsa ya ce, na san kin san fuskarta, ba wata bace, Habibatullahi ce. Ina so ki bata kulawa, ki kuma riƙe min sirrina. Duk duniyar gidan nan babu wanda ya san matsayinta a gurina sai ke. Idan kika kuskura wannan sirrin ya fita, tabbas za ki sha mamaki. Don zan iya datse sauran iskar da ta rage kike shaƙa a wannan duniya. Saboda haka ta kinkiya, ki yi gaggawar gyara ta ta samu ƙarfin jikinta kafin na dawo. Binsa ta yi da kallo cike da tsoro, wannan kuma wani sabon tashin hankali ne. To me ya faru? Fyaɗe ya yi mata? Saurin rufe bakinta ta yi daidai lokacin da Biba take motsawa. Wata masifar azaba da ta ziyarce ta ta rintsa idanunta tare da furta, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo kilishi, wayyo jumi, wayyo jumo, da kin sani kin hana ni zuwa, wayyo bayana, wayyo kwankwaso na, inna lillahi. Rufe mata baki aka yi ta buɗe idanunta da suke rintse suka ƙanƙance saboda kuka. Ta ga jakadiya duk da azabar da take ciki sai da ta yi yunƙurin miƙewa, ta yi saurin dafe ta tare da ɗaukar hijab ɗinta ta zura mata, saboda fahimtar da ta yi babu komai a jikinta. Ta ce, ki yi haƙuri, Allah yana tare da ki, sai ya saka miki wannan zaluncin har ina. Kawai don rashin imani yaro ya ƙi aure amma ya zo ya keta miki alfarma. Saurin katse maganar ta yi da cewa, wa, waye? Daga waje ta ji an ce ni ne, ina mai ɗakin? Da sauri ta nufi ƙofar ta murɗa mata ki ta ce, ai fato baya nan, yo ya zauna wannan abin tur da ya aikata, me kika ce? Da sauri ta yi ma bakinta linzami ta ce, a'a cewa ne baya nan, ya fice, gyaran kaya ake yi masa kuma ya ce kada a bar kowa ya shigo. Bata ji meye mai taɓa ƙofar ya ce ba, ta juya ta shiga bayi ta dawo ta kamo hannun Biba tana zuba mata sannu.
Suka shiga bayin. Duk kunya ta ‘ya mace budurwa, ita kan Biba yanayin azabar da take ji yasa bata iya tuna komai ba. So take kawai ta ga an tsarkake ta, ta dawo normal. So ganin bata yi mata gardama ba yasa Jakadiya dagewa ta gasa ta sosai. Suka dawo a ɗan tsorace. Jakadiya ta kai dubanta ga Kilishi da ke tsaye jikin ƙofa. Ta buɗe baki za ta yi magana, ta ɗaga mata hannu tare da matsawa kusa da Biba da har zuwa yanzu hawaye bai bar zuba a idanunta ba. Ta kama hannunta tana ɗaga ƙafarta da ƙyar suka fice daga ɗakin kai tsaye ta wata siririyar hanya ta da su, sai ga su a fat ɗin nata. Suka haura sama har wani haki Biba take yi saboda tsabar gajiyar 'yar tafiyar da ba ta kirki ba. Kai tsaye bedroom ɗinta ta kai ta, ta buɗe wardrobe ta ɗauko mata wata doguwar riga ta miƙa mata tare da bra da pant. Ita dai doguwar rigar kawai ta sa. Kilishi ta juyo ta ce, "Baki sa pant da bra ɗin ba." Idanunta ne ya kawo ruwa ta ce, "Ba na so, ciwo." Sai kuma ta yi shiru tare da ɗofa na ɗuwawunta a gadon, ta kishingiɗe tare da jan duvet ta rufe jikinta da yake ɗaukar rawa saboda wani zazzafan zazzaɓi da yake yi wa jikinta ƙawanya. Fita Kilishi ta yi bata jima ba sai gata da wata hadima da kayan abinci. Hadimar ta fita, ita kuma ta ɗauko wani Xbox ta buɗe, ta ɗauko wata allura da pan relief ta ajiye a gefenta. Ta haɗa mata tea da kanta ta riƙa bata tana sha kamar tana shan maɗaci. Da ƙyar da takurar Kilishi ta sha da ɗan dama. Ta koma za ta kwanta, ta ɓalli maganin ta bata ta sha, sannan ta batta ta kwanta, bacci ya fara ɗaukar ta. Sarai ta san ba ta son allura, shi ya sa ta shammace ta ta yi mata a hannu, aikuwa sai da ta sa ƙarfi sannan allura ta yi. Ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Ki kwanta ki huta, na ce da ‘yan uwanki a nan kika kwana saboda baki da lafiya. Ki kiyaye abin da zai sa su fahimci wani abu. Zan je asibiti na na dawo, ba jimawa zan yi ba." Cikin kasala ta yi mata fatan dawowa lafiya ta fice. Ita kuma bacci ya yi gaba da ita, sai yanzu ta samu baccin rahama, na daren jiya duk na azaba ne. A ranta tana gaskata cikar Habib matsayin mugu bayan biyu, tunda take bata taɓa tunanin akwai azaba kwatankwacin wacce ya shayar da ita daren jiya ba. Ita kam tana yanke hukuncin in dai wannan ne auren to ta gama aurensa. Cikin bacci ta ji ana wasa da gashin kanta, ta jawo ta ajiyar zuciya mai ƙarfi tare da yin miƙa, gaɓoɓinta na amsawa, ta buɗe idanunta, gabanta ya yanke ya faɗi. Ta zabura ta miƙe, ya yi saurin danne ta tare da kai hannunsa ƙirjinta ya ce, "Ina bra ɗin, ba za ta saku ba?" Lumshe idanunta ta yi kawai sai hawaye zir, ya janye hannunsa daga ƙirjin nata ya ce, "Me kuma na kuka?" Cikin hayayyakowar masifa na wanda aka yi wa laifi ta ce, "Ka daina taɓa ni, kar ka ƙara ce min matarka, na daina auren, na sake ka saki 50. Ai dama mu a garinmu mace na iya sakin miji. Ni ba zan zauna da marar tausayi ba, kawai kai ta tsotse min nono ka sa ƙasa na sai ciwo yake." Kwantar da kansa ya saman shimfiɗaɗɗen cikinta yana murmushi, ya juyo yana fesin fuskarta ya ce, "Au haba, da gaske? Ki ce kin daina auren, ni kuma gashi yanzu na fara ɗanɗana garɗin sama, yanzu na tabbatar da baiwa da ni'ima da nutsuwar da ke cikin Sabiba. Kin san me?" Kawar masa da kai gefe ta yi, har lokacin hawaye take, ya ɗan miƙe kaɗan ya haura samanta ya rankwafa ya ɗora lips ɗinsa a kuncinta yana tsotsa ruwan hawayen ba tare da ta yi aune ba, ya haɗe bakinsu guri ɗaya ya fara tsotsar lips ɗinta da harshenta kamar yana tsotsar alawa. Ita kam riƙe kansa ta yi tana son ƙwace bakinta. Shi kansa lips ɗin nata tsotsar da ya sha jiya ya sa zafi yake mata. Shi kam ya riƙe gam ya ƙi saki, sai ma wani limshe idanu da yake yi yana dawo da hannunsa a jikinta. Ya dire shi a bobs ɗinta ya kama nipple ɗin ta cikin rigar yana wani mulmulawa da wani salo na rikita juna. Ita kam azabar da ta ji ta sa ta buɗe baki za ta yi masa ihu, ya yi saurin ƙara haɗe bakinsu daidai lokacin aka fara taɓa ƙofar, ashe tun shigowarsa ya yi mata ki. Bai damu da taɓa ƙofar da ake yi ba, ya ci gaba da sharafinsa har sai da ya samu nasarar zare mata rigar. Dama kuma bayan rigar babu komai a jikinta. Ta rintsa idonta da ƙarfi ta ce, "Inna lillahi, Habib ka bari, a ɗakin Kilishi ne fa."
Bata ida ƙarasawa ba saboda cafkar da ta ji ya yi ma bobs ɗinta da bakinsa, jikinta banda rawa ta tsananin firgici babu abin da yake, inda shi kuma yake ninka salonsa yana narkewa a jikinta, tare da ƙoƙarin ya saukar mata da kasala da yanayin zumar da yake bata wanda ta fi wuta zafi a gurin Biba. Lashe ta yake yi da tanɗe-tanɗenta ta ko'ina kamar wani maye, ita kuwa sai ture shi take tana ce masa, "Please Habib, kada ka kashe ni, wallahi jiya saura ƙiris na mutu. Idan ka kuma yi na san nima bin yayata ni zan yi, don Allah ka ji ƙaina ka tausaya min, ina son kafin na mutu na nemi yafiyar iyayena akan bijire musu da na yi." Ihu ta saki mai ƙarfi ta ƙanƙame shi, jikinta yana karkarwa, ta zaro idanunta. Sai kuma ta yi baya lu saboda masifar da ta ji ta ratsa headquarter nata. Ashe banana ɗinsa ya tura a gurbinta da ƙarfi, kuma wannan ya sabbaba mata sumar da bata shirya ba. Shi kan bai san ma me take cewa ba, kawai pumping ɗinta yake yi slow motion don ya san tsab zai yaga ta idan ya ce zai sa ƙarfi. Ya jima matuƙa sannan ya kwanta jikinta, ya ƙanƙame ta, ya saki ruwansa yana jin wata kasala ta musamman na ratsa shi. Wani gumi ya fara karyo masa. Ya yi lub a jikinta yana shafa sumarta, yana sauke mata kiss a dokin wuyanta. Sai da ya nutsu sannan ya fahimci ashe ba ma a raye take ba. Ai kuwa da sauri ya zara jikinsa daga ita ya ɗago ta, ya ga yadda idanunta suka kakkafe. Komanta ya daina motsi, da sauri ya ɗora kunnensa saitin zuciyarta. Ya sauke ajiyar zuciya tare da kwantar da ita, ya nufi bathroom ya haɗa mata ruwa mai zafi. Ya zuba wasu magunguna da ya siyo saboda rage zugi a cikin ruwan. Ya fita ya ɗauko ta, ya zo ya tsoma ta a ciki kusan 5 minutes zafin ruwan ya ratsa ta, ta jawo ta ajiyar zuciya mai sanyi sannan ta fara buɗe ido a hankali. Ta sauke su cikin nasa, shi ɗin ma idanunsa a kan ta ƙur. Ta kuwa saurin mayar da nata ta rufe, hawaye ya ɓalle mata. A ranta tana ayyana ita kam wani irin mutum take aure. Cikin taushin murya da tausayi ya kira sunanta, bata buɗe idonta ba kuma bata amsa ba. Ya sake karyar da murya ya ce, "Ki yi haƙuri, zan daɗe ban sake nema ba, yau da dare jirgina zai tashi zuwa Japan. Ban so tafiyan nan a daidai wannan lokacin ba, sai dai babu yadda zan yi. Umarnin mai martaba ne Habibatullah. Ina son ki, ba na son nisa da ki. Dole ce kawai don ban isa in ce a'a ba. Ki yi haƙuri, idan muka yi haƙuri komai zai dawo daidai daga ƙarshe, muddin bai dawo daidai ba to ƙarshensa ne bai zo ba." Gwauron numfashi ta sauke, hakan ya ba shi tabbacin kalamansa sun huda ta, ya ci gaba da taimaka mata ta wanke jikinta. Da kansa ya dinga saɓa mata sabulu tana ture shi yana mata dariya tare da rera mata 'yan baitocinsa masu kashe mata jiki. Sai da ta gama wankan sannan shi ma ya saɓo a barsa kamar jaririya ya sauke ta a gefen gadon, suka kalli bedsheet ɗin tare suka kalli juna, ta ce, "Hero shi ma ya ɓaci da jini, ina wancan na jiya?" Ɗaga ta yi ya janye bedsheet ɗin ya buɗe wardrobe ɗin ya ɗauko wani da kansa ya shimfiɗa wa Kilishi a gadonta da suka tumurmusa. Ya ɗauki waya ya kira wayar sarkin gida ya ba shi umarnin turo masa jakadiya yanzun nan. Bata ɓata lokaci ba kuwa ta iso, ta kalle shi ta kalli Biba ta sunkuyar da kai. Ita fa wannan abin ya fara buga mata kunya, musamman lokacin da ya miƙa mata zanin gadon ya ce, "Ki haɗa da wancan ki yi musu ajiya mai kyau, za mu buƙace su idan lokacin hakan ya yi." Miƙewa jakadiya ta yi ɗuwawu a saliƙe ta fice ta nufi sashinsu. A hanya suka haɗu da Lare, ta jata suka nufi can bayan gidan. Jakadiya ta ce, "Lare, bakina da salama, ni fa kaina ya kulle da wani abu da ke faruwa a gidan nan." Zama Larai ta ce, "A kan Yarima Habib kike son magana ko? Jakadiya, ina tsoron ki, bari ma na ja bakina na sa masa sakata, ba za ki ji a bakina ba." Riƙo ta jakadiya ta ce, "Zo fa mu je ki gani." Ɗakin jakadiya suka shiga, ta ɗauko zanin gadon ta ware mata ta rintsa idonta da sauri jakadiya ta ce, "Ni kaina ya kulle, yau da safe ya kira ni ya ce na bata kulawa. Sannan na ajiye wannan za a neme shi, yanzu kuma ya kuma kira na ya bani wannan. To me hakan yake nufi? Ko dai faɗi ya yi wa 'yar mutane?" Rufe mata baki Larai ta ce, "Ba zai kasance haka ba. Kin san akwai jimurɗarsu da mai martaba akan auren wata bamagujiya da ya zo ya ce yana so. Mai martaba ya kori ƙudurin.
Har ma ya ci alwashin in dai yana raye ya haramta masa ita har abada ko? Jinjina kai Jakadiya ta yi, Lare ta ƙara yin ƙasa da murya ta ce, "Ban fa tabbatar ba, amma raina yana faɗa min ita ce wannan yarinyar. To amma kuma ai Kilishi ta ce ‘'yar ƙanwarta ce. To in haka ne kenan ta bakin naki faɗi ya yi mata." Yarfa hannu Jakadiya ta yi ta ce, "To biri ya yi kama da mutum. To amma kuma idan farko faɗe ne, yanzu kuma na je na tarar da su a wani yanayi menene?" Hannu Lare ta sa ta rufe bakinta ta ce, "Lare jikar mai koko, samawa kanki salama kar na je na yi ta albashina." Jakadiya ce ta ce, "Abun fa da ɗaura kai ta bakin naki. Anya yarinyar nan babu wata ƙullalliya a ƙasa, don da alamun sun nuna Kilishi ta san komai." Hanya Larai ta ci tana cewa, "Ni kan abun faɗana ya ƙare, ke da kike da abun taunawa sai ki zauna ki ta tunanin rashin tabbas." Hararta ta yi ta bi ta da masifa ta ce, "Ke dai kika sani tsohuwar kawai." Tun da ya fita ya bar ta, kalamansa suke yi mata yawo a kwanyarta, zuciyarta ta yi duhu, su ma a yau za su tashi zuwa umara da dare. Lumshe idanunta ta yi ta ce, "Lokaci bai ja ba, amma na fara gajiya da wannan ƙuntatacciyar rayuwar. Yaushe ne zan bayyana matsayin mata kamar kowace mata?" Kawar da tunanin ta yi ta hanyar ɗaga wayarta da take ringin ta kara a kunnenta ta ce, "Rashida." Ajiyar zuciya Rashida Turaki ta yi ta ce, "Tun jiya da dare nake kiranki ba na samun ki. Yanzu kuma muryarki ta bayyana min kina da damuwa. Habiba, ni marainiya ce, ba ni da uwar da zan tattauna damuwata da ita. Da Allah ya haɗa ni da ke sai na ji na samu sauƙin wannan ciwon, saboda kina bani shawara ta hankali in na kawo miki matsalata. Habiba, me matsalarki don Allah?" Lumshe idanunta ta yi ta sa yatsanta ta ɗauke hawayen fuskarta tare da ƙoƙarin kumbura zuciyarta da juriya ta ce, "Kar ki damu Rashida, wannan damuwar lokaci ne kawai zai min maganinta. Don na san kawai ba za ta sa ki rinƙa kirana a lokacin da nake cikin ƙila waƙalar rayuwa ba." Jan zuciya ta yi ta ce, "Prince Habib Khalil." Wata muguwar faɗuwa gaban Bibaye ta miƙe zaune ta ce, "Ya haka, me ya yi miki?" Murmushi Rashida ta ce, "A zahiri bai yi min komai ba, baɗini ne da matsala, ban san komai game da soyayya ba. Tun ranar da muka zo da kaftin gurinki idanuna ya yi tozali da shi, nake jin rayuwata tana cikin wani yanayi na neman tallafinsa. Wallahi zuciyata ta kamu da muguwar ƙaunarsa, ta yanda ban taɓa jin zan iya haƙuri da shi daidai da rana ɗaya ba." Sulo numfashin Biba ya rinƙa yi tana ƙoƙarin daidaita shi, yana ƙara ƙwacewa, kanta na wata irin sarawa, tashin hankali na ratsa duk wata ƙofar jini ta jikinta. Cikin mutuwar jiki da rawar murya ta ce, "Habib Rashida." Cikin karayar zuciya Rashida ta ce, "Yeah, it is true Habiba, ina son cousin ɗinki Habib." Rintsa idanunta ta yi tana jin kalmar "ina son cousin ɗinki" kamar watsuwar ruwan zafi a jikinta. Ta ajiye wayar kawai ba tare da ta iya sanya hannunta ta kashe ba. Ta koma ta kwanta, duk illahirin jikinta ciwo yake. Da haka Kilishi ta shigo ta same ta. Ta ɗago idanunta da suka kaɗa suka yi jajir ta sauke su a kan Kilishi da su Huda. Huda ta matsa ta ce, "Sannu sis, ɗazun na zo na ji ƙofar a rufe, halan kina bacci ne." Iska ta furzar ta kawar da kai tare da sanya hannu ta share hawayenta. Wayar tana ta ringin ta kasa ɗagawa, sai Kalisa ce ta ɗauka ta ce, "Ya ne Rash?" Kallon Biba ta ta miƙa mata wayar ta karɓa ta kashe, hakan ya tashi hankalin Rash, wannan shine karan farko da Biba ta kashe mata waya. Hakan ya hana ta nutsuwa, ta ɗauko mota ta fito ba tare da kowa ya sani ba ta nufo gidan sarautar. A ɗakin Kilishi kuwa babu hankalin wanda bai tashi ba, yanda duk dauriya da basarwa na Biba ta kasa jurewa ciwon da ke cin zuciyarta. Ta kifa kanta saman katifa take wani kuka mai cin rai. Rarrashin duniya ta ƙi yin shiru, ganin abin nata ba na nutsuwa ba ne ya sa Kilishi ɗaukar waya ta kira Habib. Yana gaban mai martaba lokacin, ganin mai kiran ya sa shi miƙewa yana cewa, "Shikenan, Allah ya taimake ka, amma fa ba zan fasa jaddada maka ba, ba na son wannan haɗin, ku bar shi zai fi alkhairi. Idan kuma kuka dage ku yi, abin da zai faru gaba kuma ni ma ban san shi ba, saboda raina Habiba kawai yake so." To fa masu saurare, ƙara ƙaƙa ƙaƙa nan ake yin ta, me zai faru? Ku kasance da mu a shirinmu na gaba domin jin ci gaban wannan ƙayataccen labarin naku na Bamagujiya.
Wanda Fauziya Tasiu Umar ta wallafa. Idan kai ko ke baƙuwa ce a wannan tashar, ku yi mana subscribe. Mun gode.